To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jin na karanto muku kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a wannan sanyin safiya. Kamar yadda na shaida muku, shirin ya karɓi bakoncin Alhaji Yakubu Aliyu, wadda yake a dan siyasa ne kuma mai shari da fashin baki a al'amura na yau kullum, kuma dan kasuwa masanin tattalin arziki. Ta Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Abdul Fatai, barka da asuba. Masu saurare, barkanku da asuba.
Na'am, to alhamdulillahi, abubuwa da yawa sun faffaru, amma bari mu fara yaye kallabin shirin da ita yanda ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC wato ta fitar da ta ba da daman mutane su je su sanya wato bayanansu dangane da tabbatar da batun maganar takararsu, inda jam'iyyar APC da ADC da kuma PDP tuni suka samu nasu, amma kuma jam'iyyar NDC har yanzu dai tana zuba ido, tana jiran ta ga ta ina za a neme ta. Abubuwa akwai zarge-zarge da yawa kan ita wannan gwamnati ta kuntata wa su jam'iyyun adawa, ta hana, wato ta hanyar hana su rawan gaban hantsi da dai makamantansu. Shin ya kalli wannan al'amari?
To, once again, assalamu alaikum viewers. Wato al'amarin kamar yadda kowane ɗan Najeriya mai son cin gaban demokradiyya yake kallon shi, kusan ba abu ne bako ba ga wadda ma ba a cikin birni yake ba, hatta wanda yake ƙauye ya san abubuwan da suke faruwa da jam'iyyun adawa. Na farko dai, wato wannan al'amari yadda gwamnati take ƙoƙarin ta yi shine ta karya gwiwar jam'iyyun adawa su zama koda za su shiga zaɓe, wato su shiga cikin abin da ake kira uncertainty. Ba ka da tabbas. To abin da gwamnati take ƙoƙarin cimma kenan, shi yasa kake ganin da take ƙoƙarin ta sa ta kawo mole. Akwai abin da muke kira mole a turanci, wato kamar kadangaren bakin tulu kenan ji Bahaushe. Ka kashe shi, ka fasa tulun, ka bar shi kuma Ya bata maka ruwa.
ya bata ruwa.
To kaga an yi wa ADC, yanzu akwai an makala wannan Nafiu Bala. NDC kuma yanzu an kawo maganar logo. To shin abin da zai baka mamaki, duk logon jam'iyyar yana gurin INEC. To ina INEC din take ta rijistar din NDC da logo din wata jam'iyyar daban kuma, ko kuma wata jam'iyya wadda take neman a bata, a yi mata rijista, ita ma ta zama jam'iyya? Ina take? Shin bata bi tsari ba ne ko bata bincike ba ne? Kuma in haka ne, laifin NDC ne ko a laifin ita hukumar zaɓe ne mai zaman kanta? So kaga abun akwai lauje a cikin naɗi. Wannan shine abin da 'yan Najeriya ya kamata su gane. Amma abin da 'yan Najeriya ya kamata su yi shine kada su yi ƙasa a gwiwa. Za a gama wannan kikikaka ɗin kuma waɗannan jam'iyyun za su shiga zaɓe in Allah yadda.
Na'am, to amma ya kake ganin tasirinsu?
To ai tasirin nasu ne sa gwamnati take wannan bita da kullun, saboda a daƙile su. Inda ba su jam'iyyu nawa muke da su? Kaga akwai da ake bita da kullun ba wa'annan din ba.
Na'am. To mu kalli yanayin da su jam'iyyun adawa suka tsinci kansu halin ni yasu a cikin ƙasar nan, kuma gashi ana ta kan ƙara wato tunkarar zaɓen 2027. Shin kana ganin jam'iyyun adawan nan, kamar yadda wasu suke bayyana cewar ba abin da za su iya yi domin shugaban ƙasa ya riga ya shirya nasarar wato lashe zaɓen 2027 da dukkanin iya ƙarfinsa?
To ai abin da mutane suka manta, ko abin da su makarraban gwamnati da kuma ita gwamnati ta manta shine a su gane ita da kanta jam'iyyar APC a jam'iyya ce wadda a ƙarƙashin adawa ta kafa gwamnati, ta kada gwamnati mai ci ne a shekara ta 2015. Sannan kuma guguwa ce wadda ta taso a wannan lokaci wadda babu wanda ya sai tare ta in ba ikon Allah ba. To idan kuma suka bari irin wannan guguwar ta taso musu a 2027, wadda kuma muna hangenta haka din, to ai kaga ba ta taruwa, saboda ai ita gwamnati karfinta jama'a ne. Duk ƙarfin gwamnati, duk karfinka, ƙarfin da kake gadara da shi jama'a ne. Ko Fir'auna lokacin da ya fir'aunancinsa a Misira, ai jama'a yake takama da shi, saboda yana da 'yan majalisu Da sauran mutane da suke goya mar baya. Don haka ba ka yin ba wata gwamnati da tafi ƙarfin mutane, babu ita, sai dai in mutanen ne suka yadda tafi ƙarfin su.
Na'am. To baya ga waɗannan, bari mu kalli sashin makamashi, inda za mu ga cewar an jima ana cikin wani hali na tsadar farashin man fetur, amma kuma an ɗaura alhakin hakan kan yaƙin da yake faruwa tsakanin Iran da kuma ƙasar Amurka da Isra'ila. To ya zuwa yanzu kusan an samu sassauci, an tsage, ana kan batun tattaunawa na sulhu na zaman lafiya tsakanin waɗannan ƙasashe. Ya zuwa yanzu gashi man fetur kuma a Najeriya har yanzu abin yaƙi ci yaƙi cinyewa. Shi menene fahimtar ka dangane da wannan?
To, kamar yadda na shimfiɗa daga farko, Abdul Fatai, ita Najeriya wata irin ƙasa ne wadda muka tsinci kanmu, mu da kanmu muke zaluntar kanmu, ba wani ne ke zuwa ya zalunce mu ba. Ita wata irin ƙasa ne wadda idan abu ya tashin goron zabi, to ko da abin nan ya zo ya zama a ko'ina akwai shi, to in ba sa'ar gaske aka ci ba, to ko da ko zai sauko, to za ka samu sauko wadda bai daidai da a kimar da ake tunanin zai yi ba. Kaga dai tun da aka samu wannan dan sasanta tsakanin Iran da Amerika, shi asalin man fetur ya dan sauka a duniya. To kuma ya kamata a ce dama tun da an alakanta tashinsa da rigimar da take tsakanin Iran da Amerika, to ya kamata dumo ya sauka, dumo a gani a ƙasa. To amma a Najeriya ba haka tsarin yake ba. So ba abin mamaki ba ne idan farashin ya ɗore haka, ko kuma a ɗan rage 'yan wasu 'yan neru, ko ₦5 ko ₦10, a ce an yi ragi, ƙarshe haka za a ci gaba da shan wannan man fetur ɗin.
Na'am. To menene abin da mahukunta ya kamata su ɗauki, wani mataki ne ya kamata su ɗauka?
To ai masu ɗaukan matakin ne su ne da alhakin haka ɗin, ba ni da kai ba ne ba.
su ne da wannan
Ni da kai illa iyaka abin da shine in ba mu gamsu ba, mu fito kan titi mu yi bore, mu ce ba mu amince ba sai an sauke. In an ga dama a saurare mu, in ba a ga dama ba mun yi kwana ɗaya, kwana biyu, mu koma gidajenmu, saboda gwamnati ta riga ta ɗora wa mutane talaucin da ba daga Ubangiji Subhanahu Ta'ala ba ne, artificial talauci ne. Ba ka iya tsayawa na kwana 2, kwana 3 kana zanga-zanga, tun da dole sai ka fita ne kake nemo iyalanka abin da za su ci. So ko da ma an ce kai borin ma, in kai kwana 1, kwana 2, kwana 3, da kanka za ka koma gida domin ka nemo iyalanka abinci.
Mu kalli matsalolin tsaro a ƙasar nan da ya dabaibaita ko ta ina. Shin yawan sojoji Najeriya suke buƙata ko kuma kayan aiki?
Kwarai, duka guda biyun. Ana buƙatar massive recruitment a Nigerian Army, ba ma Nigerian Army kaɗai ba, hatta police, hatta civil defense, duk wani ma'aikaci da yake ƙoƙarin tsarewa a ƙasa wanda ake bashi bindiga domin ya zartar da doka da oda, wanda za a iya tura shi ya fuskanci 'yan ta'adda, ko kuma in wata rigima ta taso ya fuskance ta da bindigarsa. To duk wani ɓangare na wannan gefen yana buƙatan ƙarin ɗiban ma'aikata. Abdulfatah, abin da zai baka mamaki, a ƙasashen da suka ci gaba za ka ga duk inda ka samu taron mutum 10 ko 20, to suna da ɗan sanda ɗaya yana policing ɗinsu, saboda yawan 'yan sandan. To amma mu a Najeriya, ai ina mai tabbatar maka mutum 1000 ma ba su da ɗan sanda ɗaya.
Lalle dai kam.
Mutum 1000 ba su da police ɗaya mai policing ɗinsu. So kaga ƙasa ce mai miliyan 200 da wani abu, amma har yanzu yawan 'yan sandan Najeriya bai kai miliyan 1 ba.
Kwarai da gaske.
Join duk Nigerian security forces masu tafiya yaƙi, da 'yan sanda da soja da civil defense da duk dai masu tafiya yaƙi, in ka haɗa su, maybe banda reserve, dukansu ma ba su kai miliyan 1 ba. Su asalin combat ɗin, ma'ana wanda suke fita su tunkari Rundunar da suke fuskantar masu tayar da kayar baya.
su wannan rundunar.
To a ƙasa mai mutum miliyan 250, sannan kuma ga rigingimu a kusan duk jihohin, duka region ɗin, babu inda ba matsala yanzu. Duka wannan region guda shida babu inda ba a sacewa mutane, ɗalibai, kashe mutane, ba su ji ba, ba su gani ba, babu.
Gaskiya ne.
Ina ganin kamar satan ɗalibai a cikin waɗannan Region guda shida, wato kudu maso gabas ne kawai wato ba su fuskanci kansu a cikin wannan matsala ba. South East kenan, jihohin Iyamurai. Amma an ka duba South South ma sun fada tun da abin ya faru a Edo State.
Ya faru a ƙwarai da gaske. To, baya ga wannan, tunda muna cikin batun maganar matsalar tsaro, a kwanakin baya ne da aka yi ta kai ruwa rana dangane da batun samar da 'yan sandan jihohi, wadda tuni shugaban kasa ya mika wannan kuduri zuwa majalisun nan duka, har sun tantance kuma sun mika wato domin jin ra'ayoyin 'yan takwarorinsu na jihohi 36. Shin Honorable, ya kalli batun 'yan sandan jihohi da tasirinsu da kuma abun da 'yan Najeriya suke jin tsoro dangane da 'yan sandan jihohi?
To, wato Abdulfatai, 'yan sandan jihohi wato ba na gwamnatin tarayya ba, a ƙasashen da suka ci gaba suna da amfani. To amma abin tsoro mu a nan a Najeriya shine, na farko dai duk abin da ya zo Najeriya a wannan demokaradiyya da muke ciki sai an mayar da shi siyasa. To kuma lokacin duk da aka ce an mayar da tsaro ya koma siyasa, to akwai matsala. Kaga dai waɗannan mutane gwamnonin jihohi ne za su yi control ɗinsu. To idan ka duba, ba a ba su ma lasin su ɗauki mutane masu bindiga ba idan zaɓe ya zo. Ni da kai duk mun ga yadda ake amfani da 'yan zaune gari banza, a ba su makamai, a ba su ƙwaya, su je su fuskanci mutanen da ba sa tare da gwamnati. To kuma sai aka ce yau an ba su masu lasin, su suke biyan su albashi, su suke saya musu makami, su ne da alhakin ɗaukan su. To kaga in ba a yi sa'a ba, Allah ya kiyaye, maybe ba zai haifar mana da mai idanu ba. Amma inda ƙasa ce wadda ba ta da irin wannan matsalar, to a halin da muke ciki yanzu 'yan sandan jiha suna da mahimmanci sosai, saboda su suka san asalin wani, su suka san ina wani yake, su suka san makwancin wani.
Wasu suna ganin cewar samar da su zai iya haifar da ɗa mai ido, musamman ma ganin cewar yadda aka damƙa wato a ragamar wato yaƙi da ta'addanci a jihohi wa hannun gwamnoni, watakila ana iya cewa za a iya samun sassauci ta wannan ɓangaren.
To ai matsalan shine in ba su mayar da shi siyasa ba, ma'ana politicizing kenan, shi security architecture din na jiha, in an yi shi yadda aka tsara shi, because dokokin, wasu daga cikin dokokin kirkirowar ya haramta musu amfani da su akan 'yan adawa, ya haramta musu amfani da su akan harkokin siyasa. To amma tambayar da ni da kai kamata mu yi shine, abubuwa nawa doka ta haramtawa masu madafan iko kuma suke taka wannan dokar, suke karya ta, kuma ba abin da ya faru?
Gaskiya ne, na'am.
Ka fahimta? Amma a dokan da ta kirkiro su, lallai an haramta musu amfani da su akan amfani da su akan 'yan adawa da kuma abin da ya shafi siyasa. To amma dokar, shin za a bita? Kuma in ba a bita ba, akwai wani mataki da za a iya ɗauka a kansu? Na farko babu. Dalilin da ya sa na ce babu shine gwamna ne yake da hurumi. Gwamna kuma yana da abin da muke kira immunity clause, yana da kariya, rigar kariya. So da haka yanzu idan gwamnan jiha ta ce a ɗauki bindiga a harbe ni, in aka harbe ni ba abin da zai faru masa sai in an cire mai wannan rigar kariyar. Amma ya kashe banza.
Subhana.
Ko kuma in ya sauka akan kujerarsa, yan uwana su kai shi kara. Amma matuƙar yana kan kujerarsa, doka ta ce ba za a kai shi kara ba, kuma babu wani alkali da ya sai tankwara shi domin ya zo kotu ya ba da ba'asi.
Lalle dai kan. To baya ga wannan, misali yanzu idan aka ce a batun magana 'yan sandan jihohin nan, kana ganin idan aka ƙarfafa harkan shari'a ɓangaren, aka gyara ɓangaren shari'a a ƙasar nan, shin za 'yan ƙasa su yi amincewa da haka?
Ai idan ɓangaren shari'a ya gyaru a Najeriya, ina mai tabbatar maka Abdul Fatai, matsalar Najeriya daga kashi 100 to kashi 70 ta gyaru. A ba matsalar da take addaban Najeriya dama kamar ɓangaren shari'a din, saboda ai in kai din can za a kai ka. To idan ka san in an kai ka can din za a yi maka hukunci daidai da abin da ka aikata, ai ka za ka kiyaye.
Ƙwarai da gaske.
To amma in an kai ka can din za a kawo wani technicality, akwai dan bora, akwai dan mowa a kotun Najeriya.
Na'am.
Wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a makonnin da suka gabata take cika shekara 3 a karagar mulki a ranar 29 ga watan Mayu nan da muke da muka wuce. Shin idan muka waiwaya baya muka kalli ita wannan gwamnati daga farkon ta zuwa yanzu, ya kuka kalli kamun ludayinta?
To, ga kamun ludayin nan muna gani ai.
Kamar yaya?
Kama karya.
To, ba ku gamsu ba kenan?
A, ba mu gamsu ba. Ba mu gamsu ba.
Amma kuma kullum suna cewa sun yi aiki, ga ayyukan Kaduna Abuja ana yi, ga wasu a jihar Neja, ga wasu abubuwa, sun ce kuma suna taka rawar gani wajen samar da tsaro a ƙasar nan.
Abdul Fatai, akwai wanda zai ce miyar uwarsa ba ta da zaki ko bai ta iya ba?
Babu.
To, wannan maganar Kano Kaduna ko Kaduna Abuja, ai tun lokacin Janar Buhari, in fact wannan tun lokacin ma Jonathan ake wannan aiki, har gobe kuma ana yin shi. Ai ba wai Tinubu ne ya fara ba. Gadon gadon gado ne. A irin yadda muka saba a matsayinmu na 'yan Najeriya, wannan ya zo ya faɗi nasa ya tafi, wani ma ya zo ya faɗi nasa, duk abin kenan ai.
To, ba ga wannan, makalli marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma wato a Jonathan da wato kusan a iya cewa mulkin su dab da dab. Mu kalli irin takarawar da suka gani wajen ganin cewar dimokuraɗiyya an bata ta ci gashin kanta da lokacin shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shin akwai bambanci?
Ai wato idan aka ce bambanci ma, to ina ganin kamar ba a yi wa Jonathan da marigayi Buhari adalci ba. Ai wato abin da kake cewa akwai bambanci, kamar ma akwai misali kenan.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Shi wannan ai bai misaltuwa. Ai lokacin Buhari 'yan adawa sun miƙe kafa, sun yi bacci, sun yi abin da suka ga dama. Barantana Jonathan da shi jam'iyyar adawan ne ma ta kada shi kuma ya miƙa musu mulki. To, akwai abin da ya fi haka?
Na'am. Baya ga wannan, makalli batutuwan da suke ta faruwa dangane da al'amuran da suka kekece, musamman arewacin ƙasar nan suna kuka na cewar ita wannan gwamnati da ta yi wato a kan gaba wajen kawo wannan ita gwamnati din, amma an batta a baya. Shin kai ma daga arewacin ƙasar nan kake, shin ka gamsu da abin da wasu suke faɗi?
Sosai ko, ni dan arewacin ƙasar nan ne, tunda ni dan North West ne, dan Jigawa State ne. Kaga mu ne arewa.
Lalle dai kam.
Har Nijar mun yi iyaka da ita.
A ƙwarai da gaske.
Mu ne ƙarshen arewa ma.
Lalle dai kam.
Well, ka san wato akwai abin da ya kamata mutum ya gane, ita gwamnati ko mun lalacewarta, ba ka iya condemning ɗinta gaba ɗaya ta wani gefe, amma akwai gefen kuma da za ka yi condemning ɗinta. Ba za mu ce ba wa koko ba wa ɗan arewa komai ba. To amma dai idan aka sa a mizani, gwamnatin da ta zo da ƙuri'a miliyan 8 da wani abu, a gefe ɗaya ya ba da ƙuri'a miliyan 5 da wani abu, sannan sauran gefunan suka zo da ƙuri'a miliyan 2 da wani abu, ba su kai miliyan 3 ba. To kaga ai wato idan ana maganar wa ya kafa gwamnatin, arewa ce ta kafa gwamnatin. To abinda muke tsammani a wannan gwamnatin gaskiya, wato a mun je, ma'ana wato an je an yi farauta, an kamo nama. To wanda suka jefa karensu ya je kamo naman, wato da aka zo rabawa sai aka sassara, sai aka bar musu jela.
Tofa.
Wanda ba su jefa kare ba suka ɗebe sauran naman suka tafi da shi. Abinda wannan gwamnatin take wa arewacin Najeriya kenan.
Na'am. To raka dai, baya ga waɗannan batutuwa da muka kalli, shin ina batun maganan jam'iyyar ku ta PDP, ina kuka kwana? Shin har yanzu kuna nan kuna kan bakan ku na ci gaba da wasu abubuwa, duk da ma dai ku yi gaba kon gaba kon baya ake a jam'iyyar a yanzu, ko da 'yan takarkaru ne, akwai ɓangare guda ta gefen ci, akwai ɓangare guda. To me hakan yake nufi, kuma gashi zaɓe yana ta ƙara karatuwa?
To yanzu a nan kamar gefenmu na jam'iyyar PDP babu abin da ni zan iya cewa, saboda muna da ɓangarori biyu, kuma duka akwai gefen Tanimu Turaki, akwai gefen shi Abdulrahman Muhammad. Su Samuel Anyanwu kenan, wato gefen Wike. Kuma kowanne ya sayar da fom, kuma yana da 'yan takarkaru. Sannan kowanne ya ba ma 'yan takarkarinsa shaidar cewa ka ci zaɓen fidda gwani, ma'ana certificate of returns kenan. To.
To yanzu wannan al'amari INEC ne za ta iya raba wannan gaddama. Wanda INEC ta karɓi takararsu, ma'ana su ne 'yan takara. Amma dai na san ko da an yi haka, to za a tafi kotu. Duk wanda aka karɓa, in ba a karɓi wancan ba aka karɓi wannan, to wancan zai tafi kotu. In an karɓi wa'yancan ba a karɓi wa'yannan ba, wa'yancan za su tafi kotu. Saboda haka ƙarshen wannan rigima, ina mai tabbatar maka, sai ta je kotun kolu.
To kana ganin lokaci bai kure ba ma da ita
Eh, to ai ita takara ba ta da damuwa. Ai ko da ai ba ai post, akwai abin da muke kira post primary. Ka gane? Idan yau ina kan kujera, an zaɓe ni a gefen maybe Tanimu Turaki ko gefen Wike, sai gefen da shi ba a zaɓe shi bai tafi kotu cewa shi ne cikakken ɗan takara. Ranar da kotun koli ta yanke hukuncin cewa shi ne halattaccen ɗan takara, to ai na rasa wannan kujera, shi ne zai zo ya hau. Saboda haka a rigingimu na tafiya kotu ba zai hana zaɓe ya ci gaba ba. Za a ci gaba da al'amuran zaɓe. Duk wanda INEC ta tsayar da su a matsayin 'yan takara, su ne za su tsaya zaɓe. Amma waɗanda kuma ba a tsayar ɗin ba, wanda bai amince ba yana iya tafiya kotu domin ya kwato wa kansa haƙƙinsa.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu je mu numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun je da tattauna take kasancewa tare da Alhaji Yakubu Ali, wadda a masani na kan tattalin arziki kuma mai shirya da fashin baki a kalmar ne da kullum. Za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo kuma shirin zai daura game da ba ku dama domin shigowa cikin shirin kuma ku bayyana naku ra'ayin dangane da batutuwan da muke tattaunawa. Yanzu sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda wato muke tattauna tare da Alhaji Aliyu Yakubu, wadda yake dan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baki kan al'amura na yau da kullum, kuma masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A halin yanzu dai mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, tunin ya fara gabatar da jawabi a daukacin jihar ta Gombe, wadda nan ba da jima ba cikin shirinmu na siyasa za mu kawo muku wato tsokaci dangane da waɗannan abubuwa da yake taina wasu ci gaba da kuma nasarori da aka samu a jihar ta Gombe, musamman ɓangaren wato tsaro da dai sauransu. A honorable, barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, masu kallo, a dukan lokaci ne za mu ba ku dama domin shiga cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin. A yanzu ga labar yana kakwatan talabijin ɗin ku na shiga cikin shirin kai tsaye. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Abdul.
To mutanen Plateau, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da asuba, mai magana Mu'azu Shu'aibu Adam, sakataren jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
To yaya PRP ɗin, tana samun PR ɗin daidai ko?
Haba Malam Abdul, ai mu da an ɗauka mu wasa ne, yanzu amma an gane gaskiya gaskiya ce.
Gaskiya ne, a'a lalle dai kan.
Saboda da 'yan mutanen NDC IPRP suka zo wai PRP kaza kaza, to yanzu ga su ma ba sa ma cikin rijistar zaɓen. Kaga ba kanta mai gadi ba ido kenan.
To subhana.
To Abdul, ba zan tafi kai tsaye ga maganar 'yan sandan jihohi. To wato kullum muna faɗa muna ƙara faɗa, 'yan sandan jihohi a Najeriya ba alheri ba.
Me yasa ka faɗi haka?
Yawwa, saboda Malam Abdul, kullum muna faɗan wasu reference da muke ba da su. Kaga a lokacin matsalar jihar Kano, a lokacin da aka samu matsalar sarauta tsakanin Aminu Ado Bayero da Sunusi, wanda har yanzu shari'ar nan na kotu. Yau da akwai 'yan sandan jihohi a wannan lokacin, 'yan sandan jihohi zai zama na suna kara Sunusi Ado Bayero, Sunusi Lamido Sunusi, 'yan sandan tarayya suna kare Aminu Ado Bayero. Saboda haka aka yi. 'Yan banga ne suke ba wa Sunusi Lamido kariya, 'yan sanda suna bayan Aminu Ado Bayero. Idan kuma ka dawo jihar mu ta Filato, jiha ce da ta cika da maganar kabilanci da maganar addini da dai waɗansu abubuwa, wanda mun sai in za a Zo a yi 'yan sandan jihohi ba za a karke lafiya ba. Saboda reference da zan baka, ai akwai Operation Rainbow a jihar Filato. Operation Rainbow nan ba irin zarge-zarge da ba a musu, wasu addinan suke musu da wasu kabilan, akan ana zuwa ne in an samu fitina su je suna harba mutane. Kai, a jihar Filato nan fa akwai 'yan sandan da aka kama suke shigowa unguwar musulmai suke harbin mutane, wanda a rana ɗaya, Malam Abdul, da sama da mutane 200. Saboda haka in gwamnatin so take ta kawo matsalar tsaron nan, a ibi sojoji, a ibi 'yan sanda. Wallahi duk da kashe bayin Allah da ake yi a Maiduguri, Sokoto da Katsina, wallahi har yanzu matasa, akwai matasan da suke da himma da zeal ɗin a yau aka buɗe sojoji da su shiga. Dan me gwamnatin ba za ta yi ba in dai so take ta dakila wannan? Amma an kawo ne domin a ke da guzuma a harbi karsana, a kawo wani abu daban a yi amfani da su a musguna wa musamman 'yan adawa. To wannan mu 'yan sandan jihohi in kuwa sun yi, lallai ba mu suke wakilta ba, kansu suke wakilta. Amma in Allah yadda za mu zo mu zaɓi mutanen da suka cancanta a kowace jam'iyya ne ba tare da nuna ƙabilanci ko addini. Babban bako da Malam Abdullah, fatan za a koma gida lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Habu Oga Kantin Sauki da bai jihar Katsina, barka da shigowa. Menene gudunmawarka a cikin shirin?
Wanka barka da zuwa wannan gida, Allah ya kuma da shi gida lafiya.
To alhamdulillah.
Zan zo kai tsaye ma akan maganar ɗan sandan jihohin nan. In ka ga akwai abin da muke rashin ƙauna a duniya irin wannan ɗan sandan jihohin nan, to bai wuce wannan 'yan sandan ba. Don wannan 'yan sanda tsakani da Allah ne dai hankali na bai kwanta mun to musamman mu yankin mu na nan jihar Katsina. Shin wai su gwamnonin nan da ke damun su ne? Duk ga ganin da za su zo su kawo na project waɗanda za su taimaki al'umma, amma in ka duba gwamnonin nan gabaki ɗayansu da arewacin Najeriya, na kalubalance su, ba inda suka kafa kamfanin allura wanda zai taimaki talakawa, amma duk abin da zai taimake su shi suke kawowa a muradin kai kansu domin amfani su. Dan sandan jiha ba shi ake nema ba yanzu. Abin da ake kawo menene zai kawo ƙarshen wannan fitinar da muke fama da tashin hankali da ainihin abin da ke ciki a yanzu? Yanzu waɗannan mutane 'yan sa kai da dokar tsarin kundin tsarin mulki ta ba su ikon cewa su kafa waɗannan dokokin, ana ba su bindiga har AK-47 ana ba su. To waɗannan mutanen menene ba su ba? Yanzu waɗannan 'yan sandan jihohi an kire su, shin za a ɗauke su ne a kai su daji inda su waɗannan ba a kai su daji ba, ko su ma za a rarraba su ne a local government a ba su a nan ana biyan su kuɗaɗe haka nan ana biyan su? Kaga ba su muke buƙata ba. Wannan abin ƙayar tambaya ce. 'Yan sandan jihohi za su yi gwamnoni ne kawai, za su yi gwamnoni ne abin da suke so su zo su yi. In ba ka yin gwamna da turo shagon ka a zo a ci maka mutunci, ko a zo a wulaƙanta ka, ko a zo a maka duk abin da ya dace a zo a maka. Amma in dai gaskiya suke so, a ban mana 'yan sandan jiha, a 'yan sandan suke wannan 'yan sandan federal sun ishe mu. Dokar ta ba su ɗauki 'yan majalisu, ba su kayan aiki na bindigu, su je su yi aiki a ba su. Waɗannan 'yan majalisun da muke da su, na rantse maka da Allah a fata za su iya kawo ƙarshen ta'addancin da ake hawa da shi a Najeriya. Su ba su kayan aiki, su ba su bindigu, su je su abin da muke so kawai a kiriya ɗin wani abubuwan. Wallahi tallahi waɗannan mutanen namu sai sun kawo ƙarshen ta'addancin da ake. Amma su gwamnonin mu ba ta nan suke ba, ba so suke kawo ƙarshen ta'addancin da ake fama da shi ba. In akwai laifin Bola Ahmed Tinubu kashi 20, to kashi 80 ga baki ɗayan shi wallahi tallahi duk gwamnonin mu ne. Su ne ba su kawo ƙarshen wannan ta'addancin da ake fama da shi, domin suna da hanyoyin da za su zo su bi wanda doka ta ba su su kawo ƙarshen wannan abu. Allah ya kawo shugabanni na gari waɗanda za su taimake mu, su albarkace mu, su tashi lafiya daga Uga Habu daga jihar Kaduna.
To muna godiya ƙwarai da gaske tare da fatan a wadda ake domin su a wato saƙon zai isa kunnuwansu. Masu kallon mu, shirin na Sharhin Jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga dai lambar wayan na akan akwatunan talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin domin bayyana naku ra'ayin dangane da batutuwan da muke tattaunawa, kana da ba da taku gudumawar. Ta Honorable, kaji wasu daga cikin kiraye-kiraye, a me za ka iya cewa kan kiran da ya yi daga Plateau kafin mu zo ga shi na Katsina?
Well, kiran da mutumin da ya yi daga Plateau, duk abin da ya faɗa maka babu abin da ba daidai ba. Duka abin da ya faɗa haka yake. Wannan zarge-zarge a ce 'yan sanda masu bin addini kaza sun shiga anguwa kaza, sun kashe kaza, sun kashe kaza, duk abu ne wanda ya fi faru a jihar Plateau kuma kowa ya san da haka.
Na'am. To bari mu ɗauki wannan kira kafin nan. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam.
Barka.
Fata mun tashi lafiya.
Lafiya kala. Da muke tare kuma daga ina?
Na Da safiya.
To, mutanen Kubau ne ko waye?
Sunana Ali Shu'aibu daga Layin Liman a ƙaramar hukumar a garin Dutsen Waya, ƙaramar hukumar Kubau a jihar Kaduna.
To, menene gudumar ka a cikin shirin?
A gaskiya mun saurari babban bako, ya yi bayanai masu mahimmanci, abun kuma a lura da kyau. Na farko zan fara da magana harkan zaɓe. Gwamnati a ƙasar nan, kamar yadda ya faɗa ko kuma ka tambaye shi, an yi zamanin mulkin Goodluck Jonathan, an yi zamanin mulkin Buhari, sun bar 'yan adawa sun sha sun kurkurwa, amma wannan ba dama, kawai su so suke a basu ne su zama sun ci zaɓe bilis, ba wani adawa, ba wani abu. Ba wani abu yasa suke haka ba, saboda sun san ba za su je ko ina ba. Sun riga sun gama sa 'yan Najeriya kuka da hawaye. Yau a yi amfani da hukumar tsaro, gobe a yi amfani da kotu, kotu ma sun zama yan amshin shata. Su suna cikin arms of government, amma maimakon su tsaya as independent, masu zaman kansu, shikenan ana amfani da su ana karya dokokin demokradiyya da dokokin ƙasa. Wannan abun ba zai haifar da ɗa mai ido ba, domin ya za a yi a ce 'yan adawa ba za a sakin musu mara ba, a kai karan wannan, a murɗe ma wannan, ya kai ƙara a murɗe can, a sa jami'an tsaro su kama wancan, su kama wancan, sun hana su takwas. To yanzu abin tambaya na anan shine, 'yan Najeriya talakawa za mu jajirce mai zaɓe. Babban abin takaici, idan mun jajirce mun zuba ƙuri'a, tunda su sun ce idan ka ga shugaban ƙasa bai koma ba, to sai dai in ya mutu. Ma'ana kenan in mun zaɓa, me matsayin ƙuri'an mu? Da na babban mako ya dan mun ƙarin bayani, wani irin taka rawa manya za su yi wajen yan adawa wajen tabbatar da ba abin da talakawa suka zaɓa ba a murɗe musu ba? Domin in dai talakawa ne, ta riga ta nuna kawai talakawa ba maganan wata jam'iyyar gwamnati. To amma ne abin da muke ji, za a zaɓa, amma wani tsari za a yi da za a ce da za a tabbatar da ba murɗe ba? Na biyu, sannan suna takama da sun samu kuɗi, sun ci bashi, za su yi amfani da shi su yi kamfen ɗin zaɓe da kuma raba ranar zaɓe kamar da suka yi a Ekiti. To yanzu ya za a yi, tun da an ce vote buying haramun ne a zaɓe, wani rawa za a wani 'yan adawa za su tsaya su ga cewa ba amfani da haka ba?
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Ƙarshe kuma maganar 'yan sandan jihohi, mu dai ba mu amince ba, kuma ba za mu amince ba, amma idan sun yi, Allah ya kawo mana jam'iyyar da za su tashi mana hawaye ta ke kan su wannan.
To muna godiya ƙwarai da gaske mutanen Kubau. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga lambar wayan na a akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin bayyana na ra'ayin dangane da irin labaran da muka karanto kana suka ja hankalinku a cikin shirin. To kun dai ji kowa yana bayyana nashi ra'ayin dangane da batun magana 'yan sandan jihohi da ya kici ya kicin yawa yake ci kuma da ɗaukan hankali 'yan Najeriya, inda wasu da daman 'yan Najeriya suka ki goyon bayan wannan kudiri. Amma me yasa gwamnati ta dage kai da kafa kai da fata cewar har sai an tabbatar da wannan lamari, bayan kuma 'yan ƙasa ba sa so, wanda sun kawo nasu dalilan, amma ita gwamnati ba mu san me ne nata dalilin ba, ko na zahiri ko na ɓoye? A honorable, ka dai ji wasu kiraye-kiraye, har da ma wani ya nemi kai masa ƙarin bayani dangane da batun nan na zaɓe.
To, shi ina fatan yana kan akwatin talabijin.
Yana nan tare da mu.
Ƙarin bayani zan yi. Na farko ya yi magana cewa wani mataki manya da kuma jam'iyyun adawa za su ɗauka don karewa ƙuri'un da talakawa suka kaɗa. To, mataki guda ɗaya shine, wato abinda nake so mutane su gane, shi magudin zaɓe dama ce take kawo shi. Idan ba a samu dama ba, bai yiwa. Ma'ana idan ya zama rinjayen, wato is overwhelming in ji Bature, to babu yadda za ka yi. A saboda haka maganin wannan al'amari shine mutane su fito kwansu da kwarkwatansu ranar zaɓe, su zaɓi jam'iyyar da suke ganin cewa ita za ta kai su gaci. To idan aka yi haka, ko da gwamnati tana so ta murɗe, bai murɗuwa, saboda idan alƙalman ya zama akwai bambanci mai yawan gaske. To.
Babu yadda za a yi magudi. Sai kuma magana kuɗi. Shi kuɗi yanzu idan ka zo gindin akwati da miliyan 10, ka ce ga miliyan 10 ka zo da shi a zaɓi ɗan takararka, ana iya karɓa. Amma ai ba a raka ka gindin akwatin. Daga ƙarshe dai an baka kuɗin, kai ne za ka je.
Zaɓin ka ne.
Kuma a saye ne, ba wai a'a. Kuma ba wanda ya isa ce dole sai ka nuna mu abin da ka zaɓa, haramun ne a gurin zaɓe. Haram ba lallai ba ne. Sai dai kana iyawa don mutane su ga abin da ka zaɓa, amma don mutum ya baka kuɗi bai isa ya ce in ka zaɓi jam'iyya ta sai ka ɗaga na gani ba. So da aka karɓi kuɗin, ka je ka jefa abin da kake so. In an zo ƙirga ƙuri'a a lokacin zai ga kuɗin ya mar aiki ko bai aiki ba. Dama kuɗin ku ne ai, ba nasu ba ne. Ba ya ce an ciyo bashi ba? To bashin da aka ciyo, kai ma sai ka karɓi naka kasan a cikin bashin da aka ciyo.
Lallai dai kam.
Sannan kuma ka zaɓi mutumin da kaga ya kamata ya jagorancin ƙasar ka ko kuwa jihar ka ko kuma a'a majalisar ka ko sanata.
Na'am. To ranka dai da kasancewar ka fito daga jihar Jigawa, shin ya tasirin jam'iyyar taka take a jihar ka ta Jigawa?
To, ka san ita jam'iyya yanzu ba ma magana ba wani lokacin ita jam'iyya ba tasirinta ake duba.
To mu duba tasirin ɗan takarar.
Ana duba tasirin ɗan takarar ne. A gaskiya, wato a shekaru da suka ɗan wuce har zuwa yanzu, a cikin matasa masu shekarun shi Santuraki, ma'ana ɗan takarar jam'iyyar PDP na gamna kenan na Jigawa State, daga kan mutane masu shekarunsa zuwa ƙasa, babu ɗan siyasa mai farin jinin Santuraki.
Irin nashi.
Duk wani ɗan Jigawa zai iya gaya maka haka. Sai dai wato mutane suna kawowa ƙalubale cewa don menene sai ɗansa shi Sule kenan, ma'ana jagoran jam'iyyar PDP na jihar Jigawa, don me sai ɗansa?
Na'am, tunda an yi a baya.
Me yasa ba za a ba mu wani ba? Wannan shine kalubalen. Amma in dai maganan Karbuwa ne a gurin mutane a jihar Jigawa, saboda yaro ne wanda ya san darajar mutane.
cancanta ne.
Sannan kuma ka san ita siyasa, idan hannunka a buɗe yake to kai ne mai kirki. Tunda ba mulki ya muka gani ba, kaga ba za mu san menene abin da zai ban ya zama gamna. Amma dai babansa ya yi. Duk wani dan Jigawa in dai zai wasu adalci bai isa ya ce Sule bai yi aiki ba, sai dai ka ce ba ka san shi. Wannan kuma ra'ayinka ne, amma aiki kowa ya san Sule ya yi wa Jigawa aiki. Ba mu taɓa gwamnan da ya wa Jigawa aiki irin Sule ba tun daga tarihin Jigawa State har izuwa yanzu.
To amma shin kana ganin cewa tun da gwamna akwai kusan wa'adi biyu, wa'adi ɗaya da ya saura masa, shin shi Santuraki zai iya ja da shi a wannan lokaci?
Ai shi Santuraki shi kadai ne. Ka gane?
Na'am.
Abinda nake son mutane masu saurara su gane shine ni dan takara ni kadai ne. Ni sunana ni kadai ne. Kuma ƙuri'ata ni kadai ne. In ina da mata biyu ko uku, da matana da 'yan uwana wanda suke da ra'ayina. To amma mutanen jiha ta fa suna tare da ni? Shine babban abin da mutane kamata su duba.
Na'am, to ga wani kira bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Suna magana da Adamu daga Adamu Abdulmuni daga jihar Bauchi, karamar hukumar Jama'are.
To barka da shigowa cikin shirin. In menene gudunmawar ka a ciki?
To gudunmawa ta na ko wannan shiri na ɗan sandan jihohi. Shiri da mu al'umma talakawa ba za mu yadda da wannan shiri ba, ko ba mu goya shirin nan ba.
To me yasa, menene dalilin ku na kin yadda da 'yan sandan jihohi?
Dalilan mu da kin yarda da 'yan sandan jihohi shine dalili ne na kama karya. Gwara a ce tsari in ana so a mana adalci, a gwada mana cewa ai muna da 'yan sanda na federal gamma, a ɗauke su, a ƙara yawan su, a ba da ɗauki mataki na ba su albashinsu da pension su da gratuitin su, a kare musu muradin su. Muna ganin cewa wannan shine zai kawo talakawan Najeriya mafita, ba wai a dai kwa mana sabon 'yan sanda bayan gasu na daɗin ma an gagara suke musu, an gagara masu hakkin su, an gagara suke musu nauyin su, wanda alhali duk talakan Najeriya riga ya san haka. To ƙalubale dai yanzu ya gama da talaka, yanzu ya kuma manyan ƙasar nan. Ana ji ana gani yau ba
Shugaban ƙasar nan saboda gudun adawa ya sa gwamnoni da suke kan kujerunsu sun biya kuɗi, sun bi shugabanci, sun bi kuɗin nan. To saboda haka mu yanzu talakawa mun koma ga Allah, mun koma ga Rasulullahi, amma dai muna kira ga su sanatoci da 'yan majalisu da muka zaɓa muka tura su don su kare mana hakkinmu. To wannan magana ta domin Allah, idan aka ce an mana ɗan sandan jihohi, domin tabbatar ba a so a mana adalci ba, mu je mu zaɓi wanda ran mu yake so ba, ko mu je musu kuri'a kuma kuri'a ba bayyana mana yadda muke so ba. Mun tabbatar za a mana kama karya ne. Yadda aka mana a wajen cirewa subsidy na tallafin ƙasar nan. Gaskiyar magana kenan. Saboda haka mu muna kira ga sanatoci da ƴan majalisunmu da gwamnoninmu su duba girman Allah su mana adalci. Su duba girman Allah su mana adalci. Shine mai kiran zan yi kenan da kuma shawari da zan bayar game da wannan tsari.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah Ubangiji mai da tafiya lafiya.
Amin ya Allah. To honorable, kana bayani shigowan kiran nan sai ya katse ka dangane da batun cewa mutanen gari ko suna tare da.
Yawa, abinda nake ƙoƙarin mutane su gane shine wato shi ɗan takara ba shi ne ba ai. Wato mutanen da za su kaɗa mar ƙuri'a su ne shi. So da haka in ni yau Yakubu na tsaya takarar gwamnan jihar Jigawa, sannan akwai gwamna mai ci, to zamansa akan kujerar, kamar yadda na faɗa daga farko, bai sa ya fi ƙarfin mutanen jihar Jigawa gaba ɗaya ba. Mutanen jihar Jigawa dama su suka zaɓe Su suke da ƙuri'unsu.
su ne kuma da ƙuri'u.
So idan suka ga cewa ni na cancanta in ka da shi a wa'adinsa na farko, suka ga bai dace da wa'adi na biyu ba, to wannan zaɓi ya rage gare su, su zaɓe ni ko kuma sun ga ya cancanta su bashi wa'adi na biyu saboda irin ƙoƙarin da suka ga yayi. Amma ni a matsayina ko shi a matsayinsa dan yana kan kujera, wannan bai bashi tabbacin cewa dole zai dawo wa'adi na biyu ba. Ai shi yasa ake zaɓen. Kamar a zakaran dafin gwaji ne ai. An baka wa'adi na ɗaya a ga me kai. Idan aka zo wa'adi na biyu in baka yi abin da ya dace ba, to sai a canza ka a kawo wanda ake ganin cewa zai yi.
To ku yan adawa kuna ganin cewa gwamnan ya gaza kenan?
Kwarai da gaske. Ai Jigawa babu gwamnati.
Me yasa ka faɗi haka?
Babu inda wani abu yake faruwa a Jigawa. Ni dan Jigawa ne cikakke.
Kana ganin tun da aka faro mulki shekara 3 nan ba
Ai ba mu taɓa ma lalataccen gwamnati, duk ba a taɓa lalatacciyar gwamnati irin wannan gwamnatin ba.
To ta wani fanni ya gaza?
Ta kowane fanni babu inda wannan gwamnatin take tafiya daidai da ya kamata. Babu.
To menene saƙonka ga al'ummar jihar Jigawa a ƙarshen shirin?
Saƙona ga al'ummar jihar Jigawa shine ga zaɓe na zuwa. Saboda haka ba wai lallai ina cewa su zaɓi jam'iyyar PDP ba, amma dai a su tsaya su tantance, su tankaɗe, su rere, su ga wane ne za su zaɓa wanda zai raya mana jihar mu. Kamar yadda jam'iyyar PDP ta farfado da mutuncin jihar Jigawa a shekara 8 da Sule Lamido ɗaya gwamna.
Na'am, to wannan haka yake. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga ƙarshen shirin namu ne a wannan safiya, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, suna na Abdulfatah sannan na shirya na jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Alhaji Yakubu Aliyu, wadda yake dan gwagwarmaya ne kuma mai sharhi da fashin baki aka al'amuran da kullum, kuma dan siyasa, masanin tattalin arziki kuma dan kasuwa. A daina lokaci ne ke wani bankwana da fatan za mu cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.